العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Usman ibn Affan da ke nan gadon kaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 13 ga watan Zulqa'ida, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda kuma yake daidai da 1 ga watan 5 miladiya ta 2026. A wannan majalisi na mako-mako wanda muke tafsirin Alkur'ani mai girma, kuma muna cikin tafsirin surati Ali Imran. Wannan shine darasinmu na nawa? 107. Wannan shine darasinmu na 107 a cikin tafsirin wannan sura ta Ali Imran, wanda a yau insha Allah za mu ci gaba da tafsirin aya ta 159. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فبما رحمة من الله لنت لهم، ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر، فإذا عزمت فتوكل على الله، إن الله يحب المتوكلين.
Na'am. Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Kuma saboda rahama ta musamman daga Allah ka tausasa musu. Walau kunta faddan ghalizal qalbi, da ka kasance mai kakkausan hali, mai kakkausar mu'amala, ghalizal qalbi, mai kekasasshiyar zuciya, lam faddu min hawlik, da sun watse sun barka. Fa'fu anhum, don haka kai musu afuwa, wastaghfir lahum, kuma ka nema musu gafara, wa shawirhum fil amri, kuma ka nemi shawararsu a cikin kowane al'amari. Fa idza azamta, idan ka kulla niyya kai azama, fatawakkal ala Allah, to ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilin, lalle Allah yana son masu dogaro. Idan ba a manta ba, wannan sura a baya, ayoyin da suka gabata, ita yi mana bayanin wasu abubuwa da suka faru, musamman lokacin fitowar Annabi sallallahu alaihi wasallama yaƙin Uhudu, bayan Qurayshawa sun yi gangami sun nufo Madina da niyyar su ƙarar da sahabbai, su gama da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su gama da musulunci. Idan za a tuna, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nemi shawara, ya nemi shawarar sahabbansa, aka samu suka yi saɓani. Wasu suka ce a zauna ba sai an fita ba, a yi yaƙin cikin gida, a yi yaƙin sunkuru. Saboda haka in sun shigo cikin Madina sai a bi su ana yaƙar su lungu-lungu, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo. Wanda wannan shine ra'ayin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi kansa. Saboda yawan su ba zai yiwu a yi gaba da gaba da su ba. Wasu kuma da dama, musamman matasa daga cikin sahabbai waɗanda ba su samu yaƙin halartar yaƙin Badar ba, suke ga cewa yanzu dama ta samu, bai kamata a ce ga wata dama ta samu ba da za su yi fito na fito, su yi ido biyu da kafirai, kuma ba a ba su dama ba. Da haka sai suka nuna wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa a'a, su suna ganin a fita a je a yi gaba da gaba da su. To sai zanto wannan masu wannan rinjayen, masu wannan ra'ayin sun yi rinjaye. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karkata zuwa ga ra'ayinsu. Kaga ya bar nashi ra'ayin, ya bi nasu ra'ayin, saboda kasancewar haka shawara ta kaya. Aka fito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna wa kowa inda ya kamata ya tsaya. Wa idh gadawta min ahlika tubawwi'u lil mu'minina maqa'ida lil qital.
Kowa ga inda zai tsaya. Ya rarraba rundunarsa gida-gida, kashi-kashi, ya ajiye wasu akan Jabal Rumat, kan wani ɗan ƙaramin dutse da yake jikin Uhudu. Ya ce komai suka gani yana faruwa, kar su kuskura su bar wannan gurin. A nan ma aka saba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, mafiya yawancin waɗanda suke kan wannan dutse su 50, guda 40 daga cikinsu suka sauka domin kwasar ganima. Wannan ta jawo aka samu tasgaro, abinda Allah subhanahu wataala ya yi musu alkawarin zai ba su na nasara, dalilin saba wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallama suka rasa wannan nasarar. To sannan aka samu kuma bayan abubuwa sun rincaɓe, da yawa sun gudu daga fagen yaƙi, sai ‘yan kaɗan ne suka tsaya. Kaga wannan shi ma wani laifi ne. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta kiran wasu, ya yi ta kiran su cewa su dawo. War rasulu yad'ukum fi ukhrakum, yana ta kiran su dawo, su dawo. To aka samu wasu suka dawo, wasu kuma ba su dawo ba. To kaga ma wannan shi ma wani sabawa ne aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To sannan kuma uwa uba ga munafukai wanda tun a karan farko ma kafin ma isa fagen yaƙi, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya koma da wajen sulusi 1/3 na rundunar, ya juya ya koma da su Madina, ce su ba za a fita yaƙin da su ba. Waɗanda kuma suka fito suka riƙa tuhumar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam bayan an kashe musu wasu nasu, suka cewa law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna, da an daka ta tamu, da an ji ta bakin mu, to da ba a kashe wasu, da ba a kashe mu anan ba. Anan wa suke zargi? Annabi sallallahu alaihi wasallama suke zargi cewa shi ya jawo har aka kashe su a filin daga, ko aka kashe musu ƴan uwansu. To duk waɗannan ka duba laifuffuka ne wanda babu wani jagora shugaba da yake shugabancin wasu mutane, musamman ma a fagen yaƙi, wanda yake kwamanda ne na bataliya a fagen yaƙi, za a iya riƙa masa wannan laifuffukan kuma ya haƙuri. Dole zai ɗau mataki kuma zai ladabtar da waɗanda suka yi wannan laifukan don kada wasu su kwaikwaye su, su ma su ƙara yi gaba. Wannan ɗabi'a ce ta dukkan wanda yake jagoranci. Idan aka saba masa sau ɗaya ya haƙuri, aka yi na biyu, aka yi na uku, to ba zai haƙuri ba. Dole zai ɗauki mataki domin kada abin ya ci gaba, musamman ma a irin lokaci mai hatsarin gaske, lokacin da 'yan adawa suke kawo farmaki, suke ƙoƙarin su murtsike musulmi. A wannan lokacin ba zai yiwu a ƙyale wasu suna yin kurakurai ba a tare da an ɗauki mataki a kansu ba. To sai Allah subhanahu wata'ala duk da haka sai ya sanya rahamarsa, ya lausasa zuciyar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wanda daman rahama ce da Allah subhanahu wata'ala ya halicci Annabi da ita. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Aiko shi zuwa duniya rahama ce, kuma shi da kansa yana cewa ana rahmatun muhdat, ni rahama ce da aka yi kyautar ta zuwa ga al'umma. Wannan rahamar ita ce ta sa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ɗauki wani mataki akan wannan abin da suka yi ba, bai ɗauki mataki ba. To shine Allah subhanahu wataala yake sanar da al'umma cewa wannan wata ni'ima ce da yayi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, kuma aka ƙara sanya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama san wannan ɗabi'ar wadda ya nuna ta haƙuri da kawaici. Sai Allah yake ƙara sa masa ƙaunar wannan ɗabi'ar, ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum, saboda wata rahama ta musamman, ta musamman wanda Allah subhanahu wata'ala kaɗai ya san girmanta da girman sha'aninta. Shi yasa aka kawo ma mausula wadda kuma take a matsayin nakira. Nakira ce wadda take nuna girman sha'anin abu, kamar yadda Allah yake cewa fa ghashiyahum min al-yammi ma ghashiyahum. Domin nakira takan zo lit taksiri ko lit taqlili ko lit ta'zim. Saboda haka in abu yana da girma ko kuma yana da kankanta da yawa ta yadda ido ba zai iya riskarsa ba saboda kankantarsa, sai a yi amfani da nakira. Inna Allah la yastahi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha.
Allah baya jin kunyar ya ba da misali ko ya yake, ko mun kankantarsa. Sauro ne ko abin da ya fi sauro kankanta, wanda yake sama da sauro a kankanta, Allah zai iya yin misali da shi. To kaga anan ma na kira ce, amma dan ta nuna taklil, dan ta nuna tasgir. To saboda haka anan Allah subhanahu wataala ya shi sifanta rahamar da ta baibaye Annabi sallallahu alaihi wa sallama, wanda har ta sa shi ya zanto mai tausasawa ga sahabbansa duk da sun yi masa laifi. Sai Allah ya sifanta ta da wannan nakirar da take nuna girman sha'ani, ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu, saboda wata rahama ta musamman da Allah subhanahu wataala shi kadai ya san girman wannan rahamar, ya san fadinta, ya san yalwarta. Linta lahum, ka tausasa musu duk da waɗannan laifuffuka da suka yi maka, amma kai musu mu'amala mai laushi, mai taushi, babu kausasawa a ciki. Ba wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hantara, ba wanda ya gaya wa bakan magana, ballantana ya daga hannu ya daki wani, ballantana ya ce aje a kulla wani ko a ɗauki wani mummunan mataki a kansa. Duka wannan abin da ya faru, Allah subhanahu wataala ya ce ya yafe musu, ya yafe musu. To Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan baiwar da ya yi masa kuma yi wa al'umma, fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Kuma wannan ita ce ɗabi'ar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama. Shi mutum ne da Allah subhanahu wataala ya halicce shi mai tausayi, ya halicce shi mai rahama, ya halicce shi mai tausasawa, babu kausasawa a cikin ɗabi'unsa. A nan da Allah subhanahu wataala ya gabatar da jar wa majrur, wanda yake ba da yufidul hasr, fa bima rahmatin min Allah linta lahum, ay bi rahmatin min Allah la bi ghayriha. Da rahamar Allah ne kawai, la bi ghairi zalika min ahwalihim, ba wani abu da suka nuna ba, ko na bajinta ko na jin kai ko wani abu da zai sa a tausasa musu. A'a, tsabar rahamar Allah ce ta sa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake ya tausasa musu. Anan kamar hannunka mai sanda Allah subhanahu wataala yake musu cewa sun yi abin da sun cancanci a yi fushi da su, sun yi abin da sun cancanci a ɗauki mataki a kansu, sun yi abin da ya cancanci a hora masu laifi a cikinsu, amma saboda rahamar Allah kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tausasa musu. Allah cikin hikimarsa ya sanya wannan ɗabi'a tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ya fito da ita a fili a yanzu. Ba za su gane afuwar Allah subhanahu wata'ala da ya yi musu ba, da ya ce wala qad afa Allahu anhu, hakika Allah ya yafe musu. Ba za su gane wannan yafiyar da Allah ya yi musu ba sai ta hanyar wannan tausasawar da Annabi ya nuna musu. Tausasawar da Annabi ya nuna musu alama ce da take nuna ta tabbatar musu da cewa to Allah ya yafe musu. Inda suna cikin fushin Allah, to fushin Annabi sallallahu alaihi wasallam zai bayyana. Domin duk sanda Allah yake cikin fushi da wani, to Annabi ma fushi zai da shi. Allah ba zai yi haba haba yayi maraba lale da wanda Allah yake fushi da shi ba. Saboda haka alamar Ubangiji ya yafe musu din, kamar yadda ya faɗa, shine wannan tausasawar da suka gani tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To kuma haka ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya kasance a cikin sahabbansa, yana gudun duk abin da zai sa su cikin matsuwa, cikin takuruwa, cikin damuwa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Haka Allah subhanahu wataala ya sifanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cewa manzo ne da ya zo daga jinsin ku, azizun alaihi ma anittum, duk abin da zai wahalar da ku to yana da girma a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana ganin girman abin da duk zai wahalar da ku, ba zai so muku haka ba. Sannan harisun alaikum, yana muku kwaɗayin duk wani alkhairi. Bil mu'minina raufur rahim, sannan mai tausayi ne, mai jin kai ga mu'minai. To sannan kawo fi'ilin linta lahum da sigar madi, aka ce linta lahum, ka tausasa musu. Wannan dan a nuna maka cewa tausayi sifa ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko tausasawa da lausasawa sifa ce daga cikin ɗabi'un ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, kuma an yi halicce shi ne akan haka, kan wannan Ubangiji ya halicce shi. Wannan kuma dalili ne da yake nuna mana cewa Allah subhanahu wata'ala Yakan tausasa wa al'umma, ya musu rahama, ya ji kansu, ko da ko sun yi wani laifi da ya cancanci a yi musu hukuba a kansa. Amma rahamar Ubangiji wadda ta yalwaci dukkan komai, ta yalwaci dukkan kowa, sai ka ga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala ya tausaya ma wannan al'ummar, tare da cewa al'ummar tana aikata abin da Allah baya so, tana aikata abin da zai sa uƙubar Allah ta cancanta a kanta, amma sai Ubangiji subhanahu wata'ala ya tausasa musu. Abubuwan nan da suka yi na laifuffuka abubuwa ne da za su iya sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi musu wani horo fiye da abin da suka gani, fiye da abin da suka gani na kisan wasu ‘yan uwansu da aka yi. Allah zai iya musu fiye da haka, musamman ma abin da ya shafi haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama da haƙƙin biyayya gare shi. Haƙƙin biyayya ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da girmama shi da girmama umarninsa babban al'amari ne a gurin Allah, ba ƙaramin al'amari ba ne. Nabi ya ba da umarni a saba masa ba ƙaramin abu ba ne a gurin Allah. Allah ce falyahdharil ladina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Waɗanda suke saba wa umarninsa sallallahu alaihi wasallam su shiga taitayinsu, in ji Allah, kada wata fitina ta zo ta same su ko kuma wata azaba mai raɗaɗi. Ce saba wa umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam yayin da ya bayar babban al'amari ne a gurin Allah. Allah baya son wannan, kuma Allah yana ƙin wannan abin, yana fushi da shi. To amma duk da haka, kasancewar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin su, sai Ubangiji subhanahu wataala ya yafe musu. Ma kana Allah yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allah mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah ba zai musu azaba ba alhalin kana cikin su, kuma Allah ba zai musu azaba ba idan suna neman gafara, suna tuba yayin da suka yi laifi, suna tuba su istighfari, su nemi yafiyar Ubangiji, to Allah ba zai musu azaba akan wannan ba. Saboda haka Allah subhanahu wataala ya janye uqubarsa ko azabarsa daga kansu, duk da cewa sun yi abin da ya cancanci azaba. Shi yasa har ko da yaushe wannan al'umma muke cikin wannan gatan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da yawa daga cikin abubuwan da suka faru a baya na laifuffuka, Allah ya kakkaɓe al'ummomi a kansu, ya halakar da wasu, ya nutsar da wasu a cikin ƙasa, ya kifar da wasu, ya saukar da wasu walƙiya, ya saukar da wasu azaba iri-iri suka mutu. Wani al'umma da yawa ana samun masu aikata irin wannan laifuka, amma Allah subhanahu wataala ya ɗauki azabarsa daga gaba ɗayan al'umma. Allah subhanahu wataala bai saukar masu da azaba ba irin yadda ya saukar ma waɗanda suka gabace su masu irin wannan laifuka. Wannan duka alfarmar ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Alfarma ce ta ma'aiki, al'umma da musulminsu da kafiransu da dabbobinsu da tsuntsayensu da komai nasu suke ciki. Shi yasa Ubangiji ce fa bima rahmatin min Allah linta lahum. Allah ce walau kunta faddan, da ka kasance mai kakkausar mu'amala, ghalizal qalbi, mai ƙeƙasasshiyar zuciya, lam faddu min haulika, da sun watsi sun barka. Anan Ubangiji subhanahu wata'ala yake tunawa Annabi sallallahu alaihi wasallam ni'imar da ya masa na sanya shi mutum ne mai kyakkyawar ɗabi'a, mutum ne mai rahama, mai tausayi, mai kyakkyawar mu'amala. Yace law kunta ya Muhammad, ya ma'aikin Allah, da ka kasance faddan, mai kakkausan mu'amala, ai jafiyan sayyi al-khuluq, mutum mai kakkausar mu'amala, mara kyawawan ɗabi'u, mai mummunar ɗabi'a wadda take sawa ko magana za ka yi ba za ka yi magana mai daɗi ba, in wani abu za ka aikata ba za ka aikata abu mai daɗi ba. Da a ce haka kake, ghalizal qalbi, kuma mai ƙeƙasasshiyar zuciya, ai qasil qalbi, zuciyarka ta bushe, a ce haka take, babu rahama, babu tausayi, babu afuwa a cikinta, babu kau da kai, duk abin da aka yi maka sai ka ɗau mataki, duk wani laifi Sai ka hukunta mai laifin. Duk wata magana za a faɗa gaya maka sai ka tanka, a ce haka kake. To lan faddu min haulika, da sun watse sun barka. Amma annabi ba haka yake ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tun fil azal ba haka Allah ya halicce shi ba. Bai da wannan ɗabi'a. Duk da cewa gashi ya fito cikin Larabawa waɗanda irin waɗannan ɗabi'un a gurinsu ba ko ɗabi'a ce ma ta jarumta. Za mutum ba ya da tausayi, ba ya da rangwame, ba ya da haƙuri. To amma shi tun a farko ma Allah subhanahu wataala bai yi shi da wannan zuciyar ba. Kuma haka sifofin shi suka zo a cikin littafan da suka gabata, cewa annabin da za a aiko annabi ne mai tausayi, wanda yake ba mai kaushin mu'amala ba, wanda yake ba mai ƙasashe zuciya ba. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, yake cewa: akhbirni an sifati Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ata ibn Yasar shi yake tambayar Abdullahi ibn Amr cewa ka bani labarin sifar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yake, ya ka gani a cikin Attaura? Saboda Abdullahi dan Ibn Amr ya kasance yana karanta littafin Attaura. Ce ya ka gani? Sai ya ce: ajal wallahi innahu la mawsufun fi at-taurati bi ba'd sifatihi fi al-Qur'an. Wallahi an sifanta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a cikin Attaura da wani sashi na sifofinsa al-Qur'ani. Idan da Al-Qur'ani ya zo da sifofinsa, to Attaura ta zo da wani sashi na waɗannan sifofi. A cikin Attaura akwai inda Allah yake cewa: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa hirzan lil ummiyina. Ya kai wannan annabi, lalle mu mun aiko ka shahidan wa mubashiran wa nadhira, kana mai shaida, kana mai bushara, kana kuma mai gargaɗi. Wa hirzan lil ummiyina, kuma kana tsari, kana zama tsari ga Larabawa waɗanda ba sa rubutu ba sa karatu. Anta abdi wa rasuli, kai bawana ne kuma manzona. Sammaituka almutawakkil, na sanya maka sunan mai tawakkali. Laysa bi faddin wala ghalid, ba mai kaushin mu'amala ba ne, ba kuma mai ƙeƙasassuwar zuciya ba. Wala sakhabin fil aswaq, ba kuma mai hayaniya a kasuwa ba. Ka san kasuwa waje ne na hayaniya, ba ka je ka sa kasuwa tsit ba, ka shiga, ka san ka shiga kasuwa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ba mai hayaniya ba ne in ya shiga kasuwa. Ce ya shiga gurin da ake hayaniya bari shi ma yayi? A'a. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana hayaniya a cikin masallaci, cewa iyyakum wa hayshatil aswaq. Ana hana ku hayaniya a masallaci irin wanda ake a kasuwa. Masallaci ba gurin hayaniya ba ne, gurin nutsuwa ne. Ce wala yadfa'u bisayyi'ati sayyi'a, baya rama mugunta da mugunta. In aka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mara kyau, shi kuma mai kyau yake sakawa da shi. Ba ma mai kyau ba, mafi kyau, mafi kyan mai kyau yake sakawa da shi. Walakin ya'fu wa yaghfir, yana afwa kuma yana yafewa. Walan yaqbida Allah hatta yuqima bihi al-millata al-'awja. Allah ba zai karɓi ransa ba har sai ya tsaida addinin da ya karkace. Shine addinin da Allah ya aiko annabawa da shi, aka karkatar da shi ya koma addinin shirka, sai annabi ya miƙar da shi. Bi an yaqulu la ilaha illallah, mutane su ce la ilaha illallah, wa yaftahu biha a'yunan umya. Da wannan kalmar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe idanuwan da suka makance, wa adhanan summan, da kuraman da suka kuram, da kunnuwan da suka kurumce, wa quluban gulfan, da zukatan da suke rufe, babu wani abu na alkhairi da yake shigar su. To kuma haka Allah subhanahu wataala ya tabbatar da wannan. Allah subhanahu wataala bai karɓi ran Annabi sallallahu alaihi wasallama ba har sai da al'ummar Larabawa suka zuka zuwa Madina dodo dodo a shekara ta 9 suna shiga musulunci.
Allah.
Da haka bai koma ga Allah ba sai da musulunci ya cika, Sannan al'ummar Larabawa suka karɓi musulunci. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. To kaga wannan yana tabbatar da cewa sifar Annabi sallallahu alaihi wa sallama kamar yadda ta zo a cikin littafan da suka gabata, annabi ne mai rahama, mai tausayi, mai jin kai, ba mai kakkausar mu'amala ba, ba mai ƙeƙasasshiyar zuciya ba, ba mai hayaniya ba. Don haka ya zanto cikin al'amuransa duka rahama ce, duka rahama ce. Babu wani abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya nuna wanda babu rahama a cikinsa. Ya tausaya wa musulmi, ya tausaya ma waɗanda ba musulmi ba, kafirai maƙiyansa waɗanda suke ta bibiyarsa suna so su ga bayansa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tausaya musu. Ka duba lokacin da ya je Ta'if, suka jefe shi har suka ji masa rauni a kafarsa. Allah ya aiko mala'ika Jibril tare da wani mala'ika wanda shi aka wakiltawa kula da duwar watsu na duniya, har da dutsen Dala da Goron Dutse sun suna hannunsa. Malikul Jibal. Saboda haka ya ce gashi nan muna tare da shi, Allah ya ba shi umarni, kawai umarninka ake jira. Ka ce a kwankwatse mutanen Makka gaba ɗaya, shi kuma zai zartar. Annabi ya ce a'a, ko kaɗan, ko kaɗan. Yake tana yiwa a tsatson waɗannan Larabawa a fitar, Allah ya fitar da waɗanda za su bauta wa Allah ba tare da shirka ba. Kuma haka aka yi. Da manya-manyan jima-jiman maƙiyan nasa sai ga 'ya'yansu su ne kuma suka riƙa ba wa addinin Allah kariya, suka riƙa fita jihadi, suna kai musulunci garuruwa, ƙasashe. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama rahama ne har ga dabbobi, tsuntsaye. Rahamar Ubangiji, rahamar Annabi sallallahu alaihi wasallam, tausayinsa baya misaltuwa. Shi yasa yawa shi ya ga mutumin da babu tausayi a zuciyarsa. Nabi baya son ya ga mutumin da ba shi da tausayi. Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito hadisi daga Abu Hurairah radiyallahu anhu.
Amin.
Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga Al-Hasan ibn Ali jikansa yana zuwa, sai Annabi ya kama shi ya sumbace shi. Sai Al-Aqra ibn Habis at-Tamimi, wani ɗaya daga cikin manyan mutane daga kabilar Banu Tamim, yana daga cikin al-mu'allafatu qulubuhum, da suka shigo suka shiga musulunci daga baya-baya, Annabi yake lallashin su yana bin su a hankali. Wannan mutum yana zaune, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sumbaci jikansa Hassan, sai ya ce inna li asharata auladin ko asharatan min alwalad ma qabbaltu minhum ahada. Sai yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cewa shi fa yana da 'ya'ya 10, amma tun da yake bai taɓa sumbatar ɗaya daga cikin su ba. Annabi ya dube shi sai ya ce man la yarhamu la yurhamu. Duk wanda ba nuna tausayi, shi ma Allah ba zai nuna masa tausayi sa. Yasa Annabi yake ta kira da a zama masu tausayi, irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Ku tausaya wa na bayan ƙasa, ku tausaya ƴan uwanku, kuma Allah ya tausaya muku. Saboda haka duk zuciyar da aka cire wato tausayi daga cikinta, wannan zuciya ce ta matsiyaci, matsiyacin lahira kenan, wanda ya rasa tausayi a zuciyarsa. Tun daga wanda yake shugabanci a gidansa, ko a unguwarsu, ko a garinsu, ko a jiharsu, ko a ƙasarsu, inda ya rasa tausayi to ya zama matsiyacin lahira. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la tunza'ur rahmatu illa min shaqi. Ba a cire tausayi sai daga zuciyar matsiyaci marar rabo a lahira. So haka alama ce ta cewa wannan ba zai samu rahamar Allah ba. In dai har ya zanto a zuciyarsa babu tausayi, da abin da ya sa gaba sai ya yi, duk irin wahalar da ake sha, duk irin yadda zai wahalar da wasu sai ya yi abinsa. To akwai haɗari, akwai haɗari irin wannan. Imam al-Bukhari ya fitar da hadisi daga Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. Tace wani mutumin ƙauye ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai cikin hira yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama tuqabbiluna as-sibya, wai ku sai ku kawo yaro ƙarami kuna sumbatarsa?
Fama nuqabbilu, mu kan ba ma yi. Irin jufatul a'rab ɗin nan ne, irin mutanen ƙauye ɗin nan ne masu ƙasasshiyar zuciya, banda faɗa ba abin da suka sani. Saboda haka ba a sasan a ga murmushin su ma, balle a gan shi ya kama yaro yana wasa da shi. Yana faɗar haka sai Annabi ya ce, awa amliku laka an naza'a Allahu min qalbika rahma? Annabi yake nuna masa cewa ba zan iya ni sanya tausayi a zuciyarka ba idan har Allah ya cire maka wannan tausayi. Wato yana nuna masa cewa Allah ya cire tausayi daga zuciyarka, to ni duk abin da zan gaya maka ba zan iya dawo maka da wannan tausayin ba. Shi yasa yana daga cikin sifar shugabanci mutum ya zanto mai tausayawa. Mai tausayawa. Duk abin da ya san zai tsananta to ya ja baya da shi. Ya yi ƙoƙarin duk abin da zai kawo na policy, na wata siyasar gudanarwa, ya kawo wanda zai zanto akwai tausayi, akwai tausayi a ciki, akwai tausayi a ciki. Kada ya riƙa sauraron ziga ta magabta, musamman 'yan jari hujja na duniya da ba abin da suke so illa su ga cewa sun kwashe arzikin kowace al'umma ya koma nasu, zo suna bautar da mutane, suna sa ka kana wato tsanantawa talakawanka, su kuma suna ziga ka suna cewa tattalin arzikinka yana kyau. Babu shakka wannan yana da haɗari. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna tausayi yana daga cikin mafi kyan sifa da ake son shugaba da ita. Annabi ya yi addu'a ya ce, ya Allah, duk wanda ya jibinci wani al'amari na al'ummata, man waliya min amri ummati shay'an, kalmar shay'an na kira ce fi siyaqi shart wanda tufidu al'umum. Man waliya min amri ummati shay'an, saka duk wani irin shugabanci ko mun kankantarsa na al'umma da aka baka, Annabi yayi addu'a ya ce to duk wanda ya samu wani irin ya samu shugabanci ko ya yake daga cikin shugabancin al'ummata, fa shaqqa alaihim fashquq alaihim, amma ya matsa musu, ya takura musu, ya jefa su cikin wahala, to Allah shi ma ka jefa shi cikin wahala. Sannan ya sake addu'a ya ce kuma duk wanda ya samu wani shugabanci na al'ummata, farafaqa bihim farfuq bih, ka tausaya musu, ya tausaya musu, ya Allah kai ma ka tausaya masa.
Amin.
Wannan addu'a ce Allah Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya yi ta, ba a jiran amin ɗinka. Allah ya karɓi wannan addu'ar. Ya kamata duk wani mai shugabanci wannan addu'a ta riƙa tayar masa da hankali.
Gaskiya.
Duk wani policy da yake so ya kawo cikin al'umma ya tuno wannan addu'ar da Annabi ya yi, cewa in ya tausaya Allah ya tausaya masa, in ya tsananta shi ma Allah ya tsananta masa. To haka sahabbansa suka kasance. Siyasar Sayyidina Umar ya kasance idan ya ga alamar mutum yana da ƙeƙasasshiyar zuciya, baya da tausayi a ransa, baya ba shi shugabanci, in ba ya ba shi zai ƙwace. Hannad ibn Sari a cikin Kitabun Zuhd da Waki ibn al-Jarrah shi ma Kitabun Zuhd sun ruwaito daga Abu Usman Abdurrahman ibn Mul an-Nahdi yake cewa Sayyidina Umar ya ba ma wani mutum aiki daga ƙabilar Banu Asad, ƙabila ce babba daga cikin ƙabilun Larabawa. Sai Sayyidina Umar ya ba shi muƙami, ya ɗora shi akan wani muƙami da zai shugabanci jama'a. Sai ya shigo wajen Sayyidina Umar dan yayi gaisuwa kuma yayi godiya cewa Sayyidina Umar ya yarda da shi, ya ga amana shi har ya danka masa wani shugabanci na al'umma. Da ya shigo sai aka zo wa da Sayyidina Umar wasu daga cikin ‘ya'yansa, sai ya sumbaci yaron. Sai shi wannan mutum al'asadi sai cewa ya atuqabbilu hadha ya amiral mu'minin, kana sarkin mu'minai ka sumbaci wannan yaron? Kamar yadda na gaya muku, ɗabi'a ce ta Larabawa wannan jafa ɗin, wannan ƙasashen zuciya ɗabi'a ce ta su. Musulunci ne ya zo ya mayar da su yadda suke, da sun fita daga musulunci to za su koma cikin ƙeƙashewar zuciya.
Shi yasa in Balarabe yana abu za ka yi mamaki, ɗabi'arsa ce haka, haka Allah ya yi su da zafi. Saboda haka sai yake cewa Umar, a tuqabbilu hadha ya amiral mu'minin? Yaron nan kuma zaka sumbata ya amiral mu'minin? Sai ya ce da shi, fa wallahi ma qabbaltu li waladan qat. Ka ga nan tunda Allah ya ne su, kamar wani alfahari ma yake da wannan. To shi sam sam a rayuwarsa shi bai taɓa irin wannan abun ba.
Allah.
Sai na Umar sai ya ce, fa anta wallahi bin nasi aqallu rahma, la ta'malu li amalan abadan. Tunda ko har ka kasa tausayin ɗanka, to ba ka tausaya mutane ba, ba ka tausaya al'umma ba, za ka ba zan taɓa baka wani aiki na ba. Saboda haka sai kwaci. Saboda haka su tausayin, wato shugaba ya zama mai tausayi a gurin su sharaɗi ne ma na shugabanci. Sai an kula da cewa mutum ne mai tausayi, ba mutum ne mai son tsawwalawa ba da tsanantawa. Allah ya faɗa wa Annabi sallallahu alaihi wasallama natijar wannan tausasawar a siyasar al'umma. Yace lam faddu min hawlik wa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Wannan tausasawar ta taimaka wajen samun haɗin kai da zama tare da kai da tsayawa tare da kai, su taimaka maka su kuma amfana da abin da ka zo da su. Da ka kasance mai kakkausar mu'amala, mai ƙiƙashashiyar zuciya, lam faddu min haulika, da sun watse sun barka. Da sun watse sun barka, da a ce duk wani abin da za su yi na kuskure sai ka hau su da faɗa, ko ka ce za ka ɗauki wani mataki tsaura. To da ko da sun yarda da abin da ka zo da shi, to jin kunya da nauyinka idan sun yi laifi sai ya sa su daina zuwa inda kake. Idan mutum ya zanto mai zafi ne, to duk mutumin da ya masa laifi ba su haɗu, sai ta kakkaucewa saboda ya san ba zai yafe masa ba. To da haka kake, to da sahabban ka ɗaya bayan ɗaya sai ka neme su ka rasa. Kana ina wani, a ce ai ina wani, ai ba zai iya zuwa inda kake ba. To kaga ba za a samu haɗuwa da juna ba, ba za a samu soyayyar da ake so ba. Sannan ilmantarwa da ake so Annabi sallallahu alaihi wasallam ba wa sahabbansa ba zai samu ba. Saboda mai saboda sun yi nesa da shi, ba sa kewaye da shi. To kaga ashe hikima ce ta siyasa da zanto mutum yana da sanyi. Sanyin ba yana nufin cewa yi watsi da haƙƙi ba, ba yi watsi da haƙƙi mai haƙƙi ba, wani ya ta cuta a zira masa ido ta yi, a'a, ba wannan sanyin ake nufi ba. Wannan sanyin ba mai kyau ba ne, ba shine allelu ɗin war rifqun da ake nufi ba. Da abin da mutum zai yi ya zanto mai cutar da al'umma ne, to ba a nuna masa kuma sauci a kai. Ba a nuna masa sauci a kai. Ka duba Sayyidina Umar game da wannan mutum da ya ce shi yana da bai ma taɓa sumbatarsa ba. Ai kaga bai yi sassauci bai ce a ba komai ba komai, amma dai a dage ai kaza a gyara ai waye, a'a, cire shi yayi. Saboda in ya bar shi a haka zai iya yin abin da zai cutar da mutane. Da zai tausaya wa ƴaƴansa ba, zai tausaya kuma? Ba wanda zai tausaya wa. Saboda haka allin din ba yana nufin al-ihmal ba, ba yana nufin kai watsi da haƙƙin da yake kanka ba. Shi yasa lokacin da aka shugabantar da Sayyidina Abubakar, kowa yana sifanta Sayyidina Abubakar cewa rajulun ne raqiq. Da Aisha take cewa inna Abubakar rajulun raqiq, mutum ne mai laushin zuciya, ko tsayawa yana karatu zai ta kuka ne har ma ba a jin abin da yake faɗa. Yasa lokacin da Annabi ya ce a sa shi yayi limanci, Nana Aisha ta yi itiradi, duk da cewa babban matsayi ne wanda zai zama na'ibin Annabi sallallahu alaihi wasallam a wajen limanci, kaga babban matsayi ne, ba ta yadda za a yi a ce ya ta kiwa mahaifinta. To amma sai da ta ɗauki al'amarin addini ne, take cewa Sayyidina Abubakar rajulun asif, mutum ne mai yawan nuna damuwa da baƙin ciki haka da ainihin tausayi. Saboda haka in ya tsaya a gurinka yana karanta Alƙur'ani, to mutane ma ba su ji me yake karanta ba, saboda zai ta kuka. Mur abin nan a sa wani ya yi wa mutane sallah. To sai da Annabi ya nuna shi dai Abubakar din yake so, shi zai ja mutane sallah, domin ya nuna wa mutane shine shugaba, shine khalifa bayansa. To saboda haka shi tausayi Ba yana nufin cewa ka bar haƙƙi yayi ta zirarewa ba, a yi ta cutar da jama'a kuma ka sa ido ka ce kai mai tausayi ne, a'a. Lokacin da aka naɗa Sayyidina Abubakar, huɗubarsa ta farko cewa yayi: "Ad-da'ifu fikum qawiyyun indi." Duk wani wanda yake da rauni a gurin a cikin ku, ni mai ƙarfi ne a gona, har sai na karɓo masa haƙƙinsa. Sannan mai ƙarfi a cikin ku, ni mai rauni ne a wajena, har sai na karɓo haƙƙi daga hannunsa. Saboda haka kaga ashe zai tausaya inda ya dace a tausaya, zai kuma tsananta inda ya dace a tsananta. To shine Allah nan yake ce masa lam faddu min haulika, da sun watse daga gare, da sun watse daga gabanka. Anan ba yana nufin cewa imanin sahabbai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam mai rauni ne ba, ba haka yake nufi ba. Yana nufin a ɗabi'a ta ɗan adam ba ta iya jure hantara da kyara da faɗa kullum, ba za ta iya juriya ba. Ɗabi'a ta ɗan adam ce wannan, ba ta iya jure wannan ba. Su mutane ne, ba mala'iku ba, mutane ne Allah subhanahu wataala ya aiko shi a cikin su. Saboda haka ɗabi'a nan ta mutuntaka tana tattare da su. Dan adam yana da rauni a ɗabi'arsa, wa khuliqal insanu da'ifa, ɗan mutum ne mai rauni. To saboda haka sai ka yi la'akari da wannan ɗabi'a. Shi yasa za a zo a yi ta yin abubuwa a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma sai ka ga ya kau da kai. A zo a yi fitsari a cikin masallaci, sahabbai su yi yiwu za su daki mutum, Annabi ya hana, ya kirawo shi ya nuna masa ga yadda ake yi. Wannan ya zo ya ci kwalar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta baya, ya ce ya bashi daga cikin dukiyar Allah, ai ba dukiyar gidansu ba ce. Sahabbai su yiwo kansa, ya ce ku ƙyale shi, a ɗauka a bashi ya tafi. Wani Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je ya karɓo kayansa bashi akan cewa in an kawo za a mayar masa, saboda wasu da suke zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan zauna kwana, na Aisha ce kwana 3 ma ba dora abinci ba, sai dai a ci dabino da ruwa. Amma idan wasu suka zo da buƙata, Annabi ko baya da ita sai je nemo ya basu. To wani lokaci zai ce a je gurin wani a karɓo, yana da shi a karɓo a basu, ba wai dan shi bukatarsa ba, dan ya taimaka wa masu neman taimako a gurinsa. To wani an je an ciwo bashinsa, aka zo lokacin biya yayi ba a kawo masa ba, ya zo ya samu Annabi sallallahu cikin sahabbai, ta inda ya shiga ba ta nake fita ba, ya dinga maganganu, sahabbai suka yi wuce a kansa za su kokkaɗe shi. Annabi ce ku ƙyale shi, da'uhu fa inna li sahibil haqqi maqala. Ku ƙyale shi, mai gaskiya mai haƙƙi yana da tacewa, yana da abin faɗa, don haka a ƙyale shi. Annabi ya sa aka je wajen wata mata, daman dabino ne aka karɓo, ce a je karɓo masa a gurin wata mata. Annabi ya ce a je gunta, aka je gunta, aka samu dabino aka bashi, aka sallame shi. To duk wannan haƙuri ne da juriya da ake son shugaba da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi zarra, babu wanda zai iya kaiwa ga inda ya cimma sai dai a kwaikwaye shi a ƙoƙarin kwatantawa. To kuma wannan duka haka ya kamata duka shugaba ya kasance. Yasa Bahaushe yake cewa shugaba juji ne ko? Baka duk shara aka yi musu a je a zuba masa sai ya haƙuri. Sa'idi alaihi rahmatullah a tafsirinsa yake cewa fal akhlaqul hasana min ar-ra'is fi ad-din tajzibu an-nas ila dinillah. Wanda yake shugaba na addini, kyawawan ɗabi'u suna da kyau a tare da shi, domin da wannan ne zai jawo mutane zuwa ga addinin Allah. Wa turaghibuhum fi tasa mutane su riƙa kwaɗayin addinin Allah. Ba amali sahibihi min al-madhi was-thawab al-khalis was-thawab al-khas, tare da cewa kuma mutum mai kyawawan ɗabi'u zai samu yabo daga jama'a, sannan kuma Allah zai bashi keɓantaccen lada. Wal akhlaqu sayyi'a min ar-ra'is fi ad-din, sannan duk wata mummunar ɗabi'a ko miyagun halaye tare da wanda yake shugaba na addini, tunaffiru an-nasa 'an ad-din, za ta sa mutane su guji addinin, su tsani addinin, wa tubaghiduhum ilayhi, su sa su riƙa jin ba su san addini, saboda ɗabi'arsa sai ta haɗe da abin da yake karantarwa, sai a kasa gane abin da yake karantarwa na addini da ɗabi'arsa. Saboda haka yadda za a tsani abin da yake, yadda za a tsane shi haka za a tsani abin da yake karantarwa, yadda za a tsane shi haka za a tsani abin da yake karantarwa.
Lord Cromer lokacin da suka yi mulkin mallaka a Egypt, da suka so su ɓata harshen Larabci, wanda sun san shine jigo, shine mazubin duka wani wata koyarwa ta addini, a cikin harshen Larabci aka zuba ta. Idan babu harshen Larabcin ya lalace, to alaƙar musulmi da addininsu za ta yanke. Za ta yanke. Farkon alaƙar da za ta yanke, alaƙar musulmi da Alƙur'ani. Alaƙar musulmi da Alƙur'ani za ta yanke. Kawai zai ɗauki Alƙur'ani na karanta, amma bai san ko me yake karanta, saboda an datsa alaƙarsa da harshen Larabci. An datsa alaƙarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam duk da Larabci su. Sannan da maganganun tabi'ai, sahabbai da tabi'ai da sauran malamai da littattafan ilimi duka. To in suka yi haka, sun datse al'umma da asalinta. Asalinmu shine al'ummar farko, musulman farko su ne asalin duk wani musulmi. To in suka zo suka kashe harshen Larabci, to sun datse wannan alaƙar. To da suka so su yi haka a makarantu, musamman makarantun firamare, basic education, primary, secondary, sai ya zanto duka abin wani subject da ake karantarwa, to in aka ɗauko malamin wanda dai ba Arabiya ba, ba addini ba, to za a bashi albashi mai tsoka. Amma wanda zai karantar da addini ko harshen Larabci, sai a bashi ɗan albashi bai kai rabin wanda za a ba wancan ba. Kaga tun daga nan ana nuna wa 'yan ƙasa duk masu son su yi kuɗi, to kar su bar 'ya'yan su karanta Larabci ko su karanta addini. In sun karanta ba su samu kuɗi ba. Sai ya zama albashin waɗannan ya ninka na waɗancan. Sannan aka tashi yin timetable ta karatu a aji, sai a kai harshen Larabci ko addini, sai a kai shi ƙarshe, lokacin an kusa tashi, duk ɗalibai sun gaji. Saboda haka zai shigo aji, ɗalibai suna gyangyaɗi, suna bacci, wasu sun tattara kayansu ma sun rufe, kawai so suke so a tashi a kaɗa ƙararrawa su tafi. Don haka yana shigowa duk su jin haushinsa, duk su tsane shi. To haka za su tsane shi, za su tsane mai, za su tsane abin da yake koyarwa. To wannan ita ce siyasar da ya bi don ya kashe harshen Larabci a ƙasar Larabawa. To bare kuma ƙasashe irin namu, ka duba yadda ake yaƙar addini da karatun addini da masu karantar da addini. Allah ya sauke.
Amin.
To saboda haka yake cewa wa tubaghiduhum ilayhi ma'mali sahibiha min adh-dhanb wal iqabi al-khas, tare da cewa kuma mummunar ɗabi'a za a riƙa faɗar maganganu marasa daɗi a kansa, sannan kuma ga zunubi yana bin sa, ga uƙubar da aka tanadar masa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah yake gaya masa abin da yake gaya masa, cewa inda kana da mummunar ɗabi'a da kaushin hali da kaushin da ƙasasshiyar zuciya, to duk za a watse a barka. Idan wannan ma'aiki ne na Allah subhanahu wataala an gaya masa haka, to ina ga waninsa ba, ina ga wani wanda ba annabi ba, ya zanto ya sifantu da irin wannan ɗabi'ar kuma ya ga mutane sun ci gaba da kewaye shi, ba zai yiwu ba. Saboda kaga ashe wajibi ne akan duk wani shugaba, musamman shugaba na addini, da zama ya sifantu da sifofi irin wannan, sifofi na kyakkyawar mu'amala da tausasawa da kyakkyawar ɗabi'a, don ya yi koyi na farko ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, na biyu kuma ya yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallama, sana na uku kuma ya jawo mutane zuwa ga bautar Allah, zuwa ga addinin Allah. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya cika ne lokaci yayi. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya umarce shi da yayi musu afuwa. Fa'fu anhum, kai musu afuwa, kai musu afuwa akan abin da suka yi na bata maka, akan laifuffukan da suka yi maka, akan haƙƙinka da suka shiga. Ka ce kaza sun saba, ka ce kaza sun saba, ka ce kaza sun saba, to kai musu afuwa. Allah ya nema musu afuwa. Sannan ya ce wastaghfir lahum, ka nema musu gafara. Wannan kuma a cikin abin da suka yi na haƙƙin Allah. Kai a haƙƙin ka kai musu afuwa, haƙƙin Allah kuma ka nema musu gafarar Allah, Allah ya fi musu. Allah da kansa ne yake cewa ka nema musu gafarar gafara. Kaga zai yi gafartawa? Eh? Shi ne yake cewa Annabi ka nema musu gafara a gurin wa? A guri na. To wannan shine matsayin sahabban. Wannan shine matsayin sahabban.
Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa sun masa laifi, ka yi musu afuwa ya Rasulullah, shi da kansa, ka yafe musu abin da suka yi na shiga haƙƙinka, ka ce ba su bi ba, ka yafe musu. Sannan abin da suka yi min nima na shiga haƙƙina, ka nema musu gafara a gurina in yafe musu. Wannan shine matsayin sahabban da wasu suke zagi a yau, suke ce musu mutanen banza, maciya amana. Ka duba Allah subhanahu wataala da kansa yake musu wannan gata. Ya kira annabi ya ce musu afuwa, amma wani banza wai shine zai faɗi an yi masa ba daidai ba. Wannan haƙƙi ne na annabi sallallahu alaihi wasallam suka shiga saboda zamanto su ƴan adam suka yi kuskure, Allah ya ce ka yi musu afuwa. To kai za a jira sai ka yi musu afuwa kai? Idan annabi ya musu afuwa kai za a jira taka? To ka je kai ta faɗin laifuffukan nasu, kai a banza. Sannan Allah ya ce ka nema musu gafara, ka nema musu gafara, astaghfir lahum. Gafarar da zai nema musu, duk wanda ya shiga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam to ya shiga haƙƙin Allah. Da haka in annabi ya yafe to akwai kuma haƙƙin Allah. Annabi ya ce ya yafe to shi ya yafa nashi, to akwai kuma na haƙƙin Allah, an taɓa manzansa, an ɓata wa manzansa. To su ma ka nema musu gafara akan wannan. Sannan uwa uba Allah ce wa shawirhum fil amri, ka nemi shawararsu. Waɗannan abubuwan duk da suka yi, kaska sa ka yi fushi ka ce ba za ka nemi shawararsu ba. Wa shawirhum fil amri, da wani abu ya taso tattara su ka sake neman shawararsu. Duk da ka farko ka kawo shawara sun saba, sun kawo tasu, ka haƙura da taka ka bi tasu, an zo an samu ko matsala, to kakka ce tunda kun ba da shawara an samu matsala ba zan ƙara karɓar shawarar ku. Ka ci gaba da neman shawararsu. Wannan gabar ita ce insha Allah za ta zama tashiyar karatu. Abinda muka faɗa na daidai Allah ba mu lada, da kuskure Allah sai mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.